Days, ranar masoya ta duniya. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, ko barkan ku sake kasancewa da mu a wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, a wannan rana ce ake mata laƙabi da ranar masoya ta duniya, wanda za ga samari da 'yan mata daban-daban da ke faɗin duniya, Turawa, Hausawa, har ma da yaren Larabawa suke yin bikin zagayowar wannan shekara. Duba da muga cewa ana happy birthday da kuma sauran ranaku da wasu suke sawa domin taya murnar wani abu da ya faru a duniya. Babu shakka wannan rana ta Valentine Days, ranar masoya ta duniya, muka hangi masoya daban-daban da ke faɗin duniya suna wallafa hotunansu iri-iri, kai ka ce angwaye da amare an haɗu a gurin biki, ko kuma mu ce an sha biki an tashi, haka ake gwangwaje da hotuna a shafukan sada zumunta. To a wannan karan muka hangi wani hoto yana yawo a shafukan sada zumunta na fitaccen mawaƙin nan Diesel, wanda shi ma dai ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood. Diesel shahararren mawaƙin hip hop ne. Diesel haifaffen ɗan jihar Kano, daga bisani kuma ya koma ƙasashen waje da harkokin waƙoƙinsa gaba ɗaya. To mu ma muka hangi wannan mawaƙin yana wallafa wasu na daban-daban a shafukansa na sada zumunta na tuna ranar masoya na duniya. Wannan rana ta masoya ta duniya muka hangi shi ma mawaƙin tare da amaryarsa ya gwangwaje hotuna daban-daban, kai ka ce yau suka angwance da shi da matar tashi. To wannan hoto ya jawo cece kuce a faɗin duniya baki ɗaya. Haka zalika kuma a gefe ɗaya muna muku fatan Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya amare. To a gefe ɗaya kuma wasu jarumai daban-daban a masana'antar Kannywood, maza da mata, su ma suka dinga wallafa hotuna a shafukan su na IG, duba da suka ga cewa zagayowar bikin wannan ranar masoya ta duniya ta dawo a yau, suka dinga wallafawa daban-daban. Sai dai kuma wannan babban malamin na mai bibiyar shafukan sada zumunta mai suna Dr. Asalafi ya mai da martani akan wannan hotuna da ake ɗorawa. Wasu suna ɗora hotuna ne sai ka ce ba sa gaban iyayensu, ba sa tsoron wani ɗan uwansu ya gani, ko kuma addinin Musulunci ya tanada musu yin hakan ne, Allahu a'lamu. Ya ƙara cewa idan babu mutuwa akwai tsufa, idan ba tsufa akwai mutuwa, haka zalika akwai hisabi, akwai haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala. Ya kamata a kiyaye a san irin hotunan da za a dinga ɗora a shafukan sada zumunta. Malamin Dr. Asalafi ya ƙara da cewa ina fatan alkhairi a gare ku, Ubangiji Allah ya ƙara maimaita mana wannan shekara mai albarka. Duk da dai wannan shekara an ƙirƙiro ta ne ba don komai ba sai don masoya da duniya, wanda Yahudawa suka ƙirƙiri wannan labari, wannan al'amari. To Allah ya kyauta. Masu kallon mu, AMD TV Hausa ta ku ce.